وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Litinin 24 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 16 ga watan goma shekara ta 2006 miladiya. Jiya mun tuke a ƙarshen Suratul Tauba, yau kuma za mu karanta tambayoyi. Sannan bayan mun karanta tambayoyi sai in yi muku bayani daga ƙarshe in mun kammala karatun tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa tahiyatul masjid ya halatta a yi tahiyatul masjid a lokacin da aka hana yin nafila? Akwai lokuta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana yin nafila, bayan sallar asuba har ya zuwa ketowar rana, da kuma bayan sallar la'asar har ya zuwa faduwarta, da kuma lokacin da rana ta take tsakiya. To idan mutum ya shiga masallaci a ɗaya daga cikin waɗannan lokuta waɗanda ake kira auqatul karaha, lokuta na karhancin yin nafila, wannan baya hana yayi nafila in ta zanto cikin nafilfilin da ake kira zawatul asbab. Akwai nafilfili da ake kira zawatul asbab, waɗanda suke da wani sababi da ya haifar da su, suke da wani dalili da ya sa ake yin su. Tahiyatul masjid na ciki, tunda hadisin Abu Qatada al-Ansari da ke cikin Sahih Bukhari ya nuna cewa idan ka shiga masallaci kada ka zauna har sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Kalmar idan ka shiga masallaci, kaga idan baka shiga ba wannan nafilar ba ta kanka, shigarka shine sababin yinta. To don nafila da ke cikin nafilfilin da ake kira zawatul asbab, mutum yana da dama ya yi su koda a lokaci ne na karhanci, koda bayan la'asar ne, koda bayan asubahi ne kafin rana ta hudo, koda lokacin da rana ta take tsakiya ne. Waɗansu malamai sun yi tawakkufi ne a lokuta guda biyu, kamar lokacin da rana take dab da ta fito da kuma lokacin da take dab da ta faɗi. Tunda a nan bayan manzan Allah ya ce kada ku yi, sai ya kawo sababi, ya ce domin a lokacin da take hudowa ko take faɗuwa tana kunno kai ne a tsakanin ƙahonnin shaidan guda biyu. To a lokacin waɗanda suke bautar rana suke faɗuwa su yi mata sujada. To sai manzan Allah ya hana nafila a irin wannan lokaci. To sai waɗansu suke ganin in lokaci ya zanto dab da faɗuwar rana ko dab da fitowarta, to wannan karhanci ɗin yakan tsananta. Masu irin wannan fahimta suna ganin ko da zawatul asbab ce mutum ba zai yi ba. Ina fatan kun fahimta. Amma dai malaman da suka ɗauki zawatul asbab suka ce wannan tunda suna da sababin da ya haifar da su shikenan. Hadisin da ya nuna ayi tahiyatul masjid bai ci karo da hadisin karhancin nafila ba, dan wancan yana magana ne akan annawafil almutlaqa, wannan kuma yana magana akan nafilatin zata sabab, wata nafila wadda take da wani sababi nata. Wanda ba musulmi bai idan ya gina masallaci za a iya yin sallah a ciki? Za a iya yin sallah a ciki. Kai mai sallah a cikin masallaci, babban abin da ake so wanda zai maka sallah ɗin musulmi ne cikakke, ya iya sallah, yana da ilimi, Ahlus sunna tsayayye, shikenan magana ta kare. Wanda ya gina masallaci in ya gina da dukiyar da bata halatta ba, wannan baya kawo cikas wajen karɓuwar sallar masallata a cikin masallacin, amma shine zai samu cikas wajen ya samu lada. Don dukiya idan ta zanto ba ta halal bace sai zanto baya da lada a wajen Ubangiji. Ko kuma dukiya ta halal amma shi ya gina bisa ga mummunan niyya, to kuma kaga niyya ai tana da tasiri wajen karɓar ayyuka. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Yaya hukuncin mutumin da zai gina gidaje na haya amma sai ya sanya waɗanda ba musulmi ba a ciki a matsayin 'yan haya? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ka sanya waɗanda ba musulmi ba a gidajenka su zama 'yan haya. Ya halatta ka ɗauke su motar ka, a cikin mota suna fasinja, kai kana direba. Ya halatta ka sayar musu wani kaya na buƙata.
Kamar yadda ya halatta kai ma ka saya a wajensu. Ya halatta ka zauna a gidansu haya irin yadda ya halatta su ma su zauna a gidanka haya. Zama na gida kadai dan mutum ba musulmi ba ne ba, babu wani abu na haramci, sai in ka kalli wani dalili kuma na daban. Kamar misali, an zo neman haya a wajenka a wuri wanda yake fuska ce ta kasuwanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma akwai gasa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a tsakaninmu da su. To a nan gurin ya kamata ka fifita dan uwanka musulmi akan wanda ba musulmi ba. Ko kuma a'a, wannan wanda ba musulmi ba idan ya karɓi gidanka haya zai riƙa gayyato ƴan uwansa suna ibadar su irin wadda take cikin addinin su, ka san za su yi amfani da gidan wajen yin haka. To a nan kam haramun ne ka bashi gidanka haya da wannan manufa. Ko ka bashi haya ba da wannan manufa ba, in ya zo yana yi ya zama wajibi ka tashe shi ko kuma ya daina. Ka ce ni gidana na baka ne bisa ga dalili na zama na yau da gobe, ban baka shi ba bisa ga dalili na mayar da shi ɗakin ibada. Idan ka mayar da shi ɗakin ibada, to wannan ya ci karo da koyarwar addini na, ba zan yadda ba. Tunda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Dan haka waɗannan ababan su za a lura da su. Amma dan wanda ba musulmi ba ya zauna a gidanka haya, ya zauna a shagonka haya, wannan ba laifi ba ne. Kamar yadda kai ma in ka zauna a gidansa haya, ka zauna a shagonsa haya, wannan ba laifi ba ne. Amma ba shi shi ya mayar da shi wajen yada addinin sa, to wannan shine abin da zai zama laifi. Mutum ne ya kisan kai bisa ga kuskure, zai yi kafara ta azumi 60. To a madadin wannan kafara zai iya ciyar da miskini 60 ba sai ya yi azumi 60 ba? A'a, ba a ba shi zaɓi ba a kafara ta kisan kai. Kafarar kisan kai ko ka ‘yantar da bawa, in ba ka da ikon ‘yantar da bawa, azumi na wata 2, amma babu zaɓi na cewa ka ciyar da miskini. Haka aya ta nuna, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. To kaga a nan gurin wannan azumi na wata 2 a jere shi kadai ne, amma ba za a ce kuma ka ciyar da miskini 60 ba. Ana ciyar da miskini 60 ne a babin kafara a wurin wanda game da wanda ya sadu da matarsa da rana cikin watan Ramadan. To kaga kafararsa ko dai yantar da bawa mummuni, ko ya yi azumi 60, ko kuma ya ciyar da miskini 60. Farko yantar da bawa mummuni, in ba zai iya yi ba saboda baya da bawa a hannunsa ko baya da kuɗin da zai sai bawa, to sai ya je zuwa ga azumi 60. Idan ba zai iya yin azumi 60 ba saboda rauni ko rashin lafiya ko tsufa, to sai ya cirata daga nan gurin ya koma zuwa ga ciyar da miskini 60. Haka kuma a kafara ta zihari, mutumin da ya yi wa matarsa zihari, to shi ma farkon abin da zai fara yi yantar da bawa mummuni. Idan ba zai iya yi ba, azumi na wata 2 a jere. In ba zai iya ba, sannan ya ciyar da miskini 60. Ku gane waɗannan al'amura guda uku, sai in ka kasa yin na farkon sannan ka je na biyu, sai ka kasa yin na biyu sannan ka je na uku. Ba wai an ba da zaɓi ba ne ko wannan ko wannan ko wannan, a'a, sai ka kasa kaza sannan kaza, sai ka kasa kaza sannan kaza. Domin mutumin da ya sadu da iyalinsa da rana cikin watan Ramadana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisin Bukhari ya nuna, manzon Allah ya tambaye shi, zaka yantar da baiwa mummuna? Yace ba ni da iko. Sai manzon Allah ce, zaka yin azumin wata 2 a jere? Yace gashi na wata ɗayan ma na kasa, sai da na sadu da iyali na, ballantana na wata 2 a jere ba zan iya ba. Manzon Allah ce, zaka ciyar da miskini 60? Yace ba ni da abin da zan ciyar da miskini 60. Yace zauna a nan. Ya zauna, sai aka kawo sadaka, sai manzo Allah ya ɗauki kayan abincin ya bashi, ya ce je ka ciyar da miskini 60. Yace wa zan ciyar, wanda ya fi gidana talauci? In dai a tsakankanin Madina ne ba gidan da ya fi gidana talauci. Sai manzo Allah ce je ka ciyar da iyalinka. Mahallu shahid cikin hadisin ya fara yi masa maganar baiwa mummuna, sannan azumin wata 2, sannan kuma da ya kasa aka je zuwa ga ciyar da miskini 60. To haka a babin zihari ma haka aka ce wallazina yuzahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa Zalikum tu'azuna bi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina. Sai in mutum ya kasa wannan sannan wancan. Zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah wa lil kafirina azabun alim. Amma kaga a kafara ta kisan kai na kuskure, to wannan abu guda biyu ne kadai: yantar da bawa in ka kasa yantar da bawa, sai kuma wato azumin wata biyu a jere, amma babu maganar ciyarwa a ciki. Nassin aya bai yi magana akan wannan ba, haka hadisin manzon Allah. Amma waɗansu ɗin sai mutum ya kasa tuno waɗannan nassoshin lokacin da zai faɗa, sai ya ɗauka yadda aka ba da dama guda uku a can, to nan ma dama ce guda uku, alhali ko nan biyu ce. Abin da yake na uku a wurin ita ce diya da mutum zai bayar ga iyalin wanda aka kashe musu ɗan uwa. Wani ɗan uwa ma'aikaci a kamfanin bayar da wutar lantarki ko raba wutar lantarki, Malam Abdulhakim, yake cewa maganar da kai ta kwanakin baya dangane da tashoshin wutar lantarki da gwamnatin tarayya ta yi shirin ginawa guda bakwai, haka ne, guda bakwai din za a gina, amma akwai guda ɗaya da aka warewa arewa, shida ɗin ne duk gaba ɗaya a kudu. Wato a cikin magana ta na ce guda gaba ɗayan bakwai ɗin suna kudu, to shine yi mun gyara cewa a'a, akwai guda ɗaya a arewa wanda ake yin ta a ƙasar Mambila. To kaga dai muna bin nau kenan. Kaga akwai saura dai har yanzu, in can za a yi shida, mu kuma nan saura biyar kenan, tunda kuɗaɗen da duk aka ɗauka na jihohi ne gaba ɗaya aka je aka yi wannan da su. Sannan ya ce game da ƙarfin wutar lantarkin da kai analysis cewa za a iya samarwa, yana maganar megawatt 3,000. A madadin in ce megawatt 3,000 sai na ce watt 3,000, na tsallake kalmar ita waccan. Allah saka masa da alkhairi bisa ga faɗakarwarsa. Wannan ya ce sunana Yusuf Muhammad, ina karatun law a university na Maiduguri. Sai na ji mutane suna cewa karanta lauyanci haramun ne. To ni abin sai ya ɗaure mun kai, don haka nake neman bayani a wajen ka, ko ka bani lokaci yanzu in same ka, ko kuma ka yi a wajen karatu zan ji, tunda ina zuwa wajen karatu. Malamai sun ba da fatawar cewa karanta law daban, aiki da shi kuma daban. Karanta shi a matsayinsa na ilimi, ka gane makirci da makidar Yahudu da Nasara da kasawa da ke cikin shari'arsu, wannan abu ne mai kyau. Suna kwatanta shi da cewa hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Huzaifa ibn al-Yaman ya ce mutane sun kasance suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama alkhairi, ya ba su labarin alkhairi, ni kuma sai nake tambayarsa sharri, ya faɗa mun sharri dan gudun kar in faɗa cikinsa. Ina fata an fahimta. Wato ka san sharri ba dan kai sharri ba, dan ka kauce wa sharri, wannan ibada ne, ya halatta. Arabtu sharra la li sharri lakin litawqihi, wa man lam ya'rif al-khaira min ash-sharri, ko man lam ya'rif ash-sharra min al-khairi yaqa fihi. Zan san sharri dan ba dan in sharri ba, sai dan in kauce wa sharri. Duk wanda baya iya bambance tsakanin alkhairi da sharri, to zai iya fadawa cikin sharri din wata rana yana tsammanin alkhairi ne. To kaga wannan matsayin da zaka biyo dukkan wani karatu da baya da alaka da addini kenan. To ballantana a karatuttuka da ba su da alaka da addini, ina nufin wanda ba tauhidi ba, ba tafsiri ba, ba hadisi ba, ba kawai dan ba su zama suna da alaka da addini ba kuma sun zama sharri. Akwai waɗanda suke da amfani, akwai kuma waɗanda suke amfanin akwai sarkin sharri a ciki. To muƙaddara mai sharrin wanda babu amfanin kansa, mutum ya san shi dan ya kauce masa ba dan ya yi shi ba, ya halatta. Manzon Allah ya sa waɗansu daga cikin sahabbai sun koyi yaren Yahudawa dan su kuɓuta daga sharrinsu a lokacinsa. Ina fata an fahimta. To don saboda haka malamai suka ba da fatawar halaccin karanta shi in za ka yi amfani da shi a babin bayar da kariya ga dukkan wata mas'ala ta gaskiya, wani abu na gaskiya da ya shafi wane, ya shafi wance ko ya shafi su wane, ta yadda ake buƙatar a je a yi kariya a ba su wannan kariyar, ya halatta. Tunda a babi na zuwa kotu Akwai babin wakilci wanda a nan ne lauya ke shiga. Akwai mutumin da yake da gaskiya amma bai saba zuwa kotu ba, in ya je sai kotu ta yi masa kwarjini. Yana da gaskiya amma sai ya kasa bayanin gaskiyarsa. Ɗayan kuma makaryaci ne amma gogagge ne, zai iya tsayawa ya murje idansa, ya yi ƙarya, ya yi kukan ƙarya a bashi gaskiya. Wannan tun lokacin Annabi an samu haka. Yakan ce akan samu ni mutum ne ɗan adam, in ji manzo Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum, an saka matan sau, nikan manta irin yadda kuke mantawa, mutum ne dan uwanku. Ta iya yi wa mutum biyu su zo suna rikici a wajena, ɗaya daga ciki ya fi daɗin baki amma baya da gaskiya, ɗaya daga ciki shine mai gaskiya amma baya da daɗin baki. Ni kuma zan gina hukunci ne tunda ban san gaibu ba akan abin da ya bayyana gare ni. Abin da ya bayyana a fili, wane yayi bayani, wane ya kasa bayani, da haka san ɗauki gaskiya in baiwa wanda ya mai bayani, in hana wanda ya kasa bayani. Yace to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi dan daɗin bakinsa, kar ya ɗauka dan na yi haka wannan ya halatta masa ya ci, ya tabbatar wuta ce na ɗauka na bashi yake ci. Ina fatan kun fahimta. Dan shi alkali yana aiki ne da abin da ya bayyana a gare shi a gaba. Wani ya yi ƙarya an bashi haƙƙi, wani ya kasa bayani an bashi. To a nan gurin sai wakilci ya zo. Kana da gaskiya amma ba za ka iya bayanin kanka ba a kotu a gaban alkali, sai ka wakilta lauya sai ya je ya tsaya maka, ya tsare matsalarka ta gaskiya, ya kafa hujja da bayananka da dalilanka a madadinka. Idan ya yi kyauta sadaka fi sabilillahi ya yi, idan kuka yi jinga ka ba shi lada da haƙƙinsa na wannan tsayawar da ya maka kuma ya yi, wakilci ne. To idan ka karanta law dan ka yi wannan, ba yadda za ka ɗaure gindi ga wanda yake maƙaryaci, sai wanda yake mai gaskiya ka je ka kare shi, wannan ya halatta, abinda ka ci kuma ka ci halal. Amma idan ka je ka kare maƙaryaci ka ɗaure masa gindi, to wannan ka tabbatar da abin da ka ci ka ci haramun. Wannan shine abin da za ka kalla. Yawwa, kamar yadda Ubangiji ta Allah faɗa cikin suratul Nisa ya ce wala takullil kha'inina khasima, kar ka zama mai ba da kariya ga maha'inta. Cewa kar ka zanto mai ba da kariya ga maha'inta, wannan ya nuna ka zama mai ba da kariya ga mai masu gaskiya kenan, shine mahallin shahid din cikin ayar. Don haka manyan malamai na addinin musulunci kamar kwamitin fatawa na manyan malamai a ƙasar Saudiya suka ba da halaccin karatun law idan mutum zai yi da wannan manufar da na ambata. Haka almujamma fiqhi da ke ƙarƙashin ƙungiyar OIC suka ba da fatawa akan halacci. Kuma don haka kuma almujamma fiqhi da ke ƙarƙashin jami'a ta Al-Azhar University suka ba da fatawa akan nan sama da shekaru 30 baya. Duk waɗannan fatawoyi sun riga sun wuce a baya, malamai sun karanci abin sun yi bayani akai. Wannan yake cewa akwai yayata wadda nake zaune a wajenta, ta taimaka mun ƙwarai ta fannin ilimi na, musamman ilimin addinin musulunci, kuma tana da ƙoƙari da riko da addini. Amma abin takaici da bakin ciki gashi yanzu kuma za ta auri wani kirista. Ana shirye-shiryen za a yi auren nan zuwa watan Disamba mai zuwa. Kuma ni tana yin mun kwarjini ta yadda ba zan iya zuwa in hana ta ba, dan kasa nake da ita, ita ce babba da ni. Sannan kuma waɗansu ma daga cikin dangi ba za su iya mata magana ba saboda mai arziki ce. Don haka shi yake roƙonmu a nan gurin mu taimaka da addu'a Allah ya rushe wannan aure kar auren yiwu. Baya ga haka ya kamata kai ƙarfin hali ka faɗa mata, don haramun ne mace mummuna ta auri mutumin da ba musulmi ba, ko kirista ko ba yahude ko ba maguje ko ma wani irin addini ke yi. Idan ma kina tare da wanda yake ba musulmi ba, sai a musulmi ɗin kansa sai ya fita daga musulunci, wannan na iya bayuwa zuwa ga mutuwar aurenku. To ballantana kuma a ce aslan dama zaki aure shi ba musulmi ba, inda bai halatta ba. Dan Ubangiji ta'ala ya riga ya haramta, ya haramta a cikin littafinsa mai girma, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurawa mushrikai ƴaƴanku da kuke wa wakilci, hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Kalmar al-mushrikun a nan gurin ta shafi hatta al-yahud wan nasara, kamar yadda na faɗa muku cikin tafsiri lokacin da muka karanta wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, in ba ku manta ba. Dan haka za ku nuna mata cewa auren da za ta yi haramun ne, Idan ta yi ta tabbatar ba aure take ba, kamar tana zama ne na fasikanci, kamar tana zama na daduro, kamar tana zama na karuwa. Ka ko tunda tana da kishin addini ba za ta so ta haka ba. Kyakkyawan zaton da muke mata tunda ka ce tana da kishin addini, wato ta jahilci hukuncin hakan ne a cikin addini, shi yasa za ta yi. To dan saboda haka sai ka faɗakar da ita, ka sa wani ya faɗakar da ita, ko ka rubuta mata in ka kasa faɗa mata kai da ita, ko ka sa wani ya rubuta mata, ko wani ya same ta, ko waɗansu su same ta. A daidai da za a faɗakar da ita tun daga nan zuwa Disamba akwai sauran lokaci, dan dai ta faɗaku. Allah sa kuma ta gane. Ina son ka yi mun bayanin murji'a, yaya siffansu take? Murji'a ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyi na 'yan bid'a da suka samo asali a ƙarshen lokacin sahabbai zuwa farkon lokacin tabi'ai. Kuma daga cikin mafi fitowar aƙidarsu su murji'a, wato suna da aƙida ta cewa shi al'iman shine al-ma'arifa, wato zuciyarka ta yadda akwai Allah, ta yi imani da Allah, a sanin akwai Allah a zuci shi kaɗai ne imani, ko da baka faɗa da baka ba, ko da baka yi kalmar shahada ba, kuma ko da wato baka yi aiki ba. Su suna ganin da sallah da azumi da zakka da aikin haji duk ba sa cikin ɓangarori na imani. Kaga sun sabawa Ahlus sunna wal jama'a. Ina fata an fahimta. Da haka dai wannan su ne murji'a, waɗanda suke ganin matuƙar kana da imani a zuci dukkan aikin sabo ba zai kawo maka cikas ba wajen shiga aljanna, kai mummuni ne. Ka je kai ta shan giya, ka je kai ta fasikanci, ka je kai ta zina, kana nan mummuni ne kamilul iman, mai cikakken imani. To waɗannan su ne murji'a, ƙungiya ce ta 'yan bid'a. Ina fata an fahimta. To a daura da su kuma su sai aka samu khawarij. Su kuma khawarij suka ɗauka duk wanda ya zunubi shi kuma kafiri ne. Su wancan suna ganin duk mai zunubin ma mummune ne cikakken imani, su kuma wannan suna ganin duk wanda ya zunubi shi kuma menene, kafiri ne. Sai suka zanto waɗannan bidoyin guda biyu kishiyoyin juna ne tsakanin murji'a da khawarij. Khawarij suna kafirta mai zunubi, su ce wani ɗagutu ne, wani kafiri ne, wani ba musulmi ba ne ba. Kawai suna zaune kamar ka ba su takarda da biro su musulantar da wanda suke so, su kafirta wanda suke so. In wani ya wuce su ce wannan ɗagut kenan, kafiri ne. In wani kuma ya zo wanda ya dace da su, su kuma su ce shi kuma mummuni ne. Khawarij tun lokacin har sahabbai sun kafirta, har sahabban annabi sun kafirta, suka ce kafirai ne. Manzo Allah kuma ya bayyana siffarsu, ya ce galibi yara ne matasa za su rinka yin kwalkwabo. Shi yasa ka aske gashin ka tal ba tare da ka je aikin haji ko umara ba, ba tare da wani dalili karɓaɓɓe ba a shari'a, bid'a ce cikin bid'o'i. Kar ka bar gashi yayi yawa ka zama mummuna, ka gyara shi, amma kar ka aske gaba ɗaya sai in ka je aikin haji ne ko umara, saboda muhallikin ru'usa kuma muqassirina. Sai fa in mutum baya da lafiya kamar yana da amosaninka ko yaya su mata tare a kansa zai ciwon kai, to sai ya aske kansa. Amma in ba haka ba gashi aka alama ce ta sunna. Shine Shehu Usman dan Fodio yake cewa asharu fil ra's zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka kwalliya ne, barinsa ba tare da an yi kwalkwabo ba sunna ne, amma aske shi ta tas wannan bid'a ce da mummunan hali. Haka Shehu Usman bin Fodio ya faɗa cikin littafinsa. To Ahlus sunna sai suka zama a tsakiyar murji'a da khawarij. Su ba su zama sun kafirta kowa da zunubi ba, su ko ba su zanto ba sun ce dukkan wanda zai barna ya je ya barna zai shiga aljanna ko mun yawan barnarsa. A'a, mai zunubi mummuni ne amma ba cikakken mummuni ba. Kaga sun sha bamban da khawarij da suka ce kafiri, kuma sun sha bamban da murji'a da suka ce mummuni cikakke. Mummuni ne mai tawayayyen imani. To wannan shine manhaji na wasat. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wato mazhabin Ahlus sunna mazhabi ne na tsaka tsakiya, ba mazhabi ne wanda ya zafafa da yawa ba irin khawarij masu kafirta mutane a sakamakon ayyukan zunubi, ba ko mazhabi ne na masu sakaci da yawa ba irin wanda suke ganin cewa wato duk irin barnar da kaga dama ma ka je ka yi wannan kai mummuni ne cikakken imani. Ahlus sunna ba haka suke ba. Wanda yayi zina za su ce mu'minun bi imanihi fasiqun bi ma'siyatihi.
Mummuni ne a irin matakin imani nashi, ba dai cikakke ba. Haka wanda ya sha giya, haka wanda ya kisan kai, za su ce mumini ne a irin matakin imaninsa. Sannan kuma fasiqun bi ma'siyati, fasiki ne saboda wannan aikin zunubin da yake. Amma ba sa ce masa mu'minun kamilul iman, sannan kuma ba sa ce masa kafirun kharijun min ad-dini. Da haka wanda ya samu tsayawa tsakatsakiya ɗin nan shine wanda yake akan mazhabi na Ahlus sunna wal jama'a. Wanda ya shiga mazhabin kafirta masu zunubi to ya shiga mazhabi na khawarij. Wanda kuma ya shiga cewa duk zunubin da mutane suka ga dama su yi wannan babu komai, to wannan ya shiga mazhabi na murji'a. In ma bai yi hankali ba sai ya shiga cikin gulatu sufiya. Su kuma gulatu sufiya waɗanda suka zurfafa cikin sufanci da ya wuce gona da iri, suna ganin cewa ma ya kamata kai ta yin zunubin kawai, tunda ita rahamar Allah din tana da yawa. Saboda haka ya kamata zunubin ma kuma ya zanto yana bi. Eh, haka ɗaya daga cikin su ce wa kassir mastata'ta min al-khataya idza kana al-qudumu ala karimi. Yace yi tanadin duk tanadin da zaka yi na zunubi, tunda dai wanda zaka je wajen sa yana da karamci. Dauki zunubin ka tafi da shi, yana da karamci. Ka ji dan Allah. Kaga barna kenan. To kullun yayan uwa mazhabin Ahlus sunna shine ke da wahalar fahimta. Don mai karatu a matakin fari wanda karatu bai gama masa jiki ba kuma bai bibici malamai ba, ko kuma yayi karatu shi da littafi ba shi da malami ba. Ka san shi karatu yana da wata daraja guda ɗaya, baka iya yin shi kai da littafi. In kai shi kai da littafi zaka yi kuskure mai yawa. Yanzu yau idan ka kawo tafsirin Ibn Kasir ɗaba'a guda bakwai, ka iya samun bambance-bambance a cikin kowace ɗaba'a daidai da printing press ɗin da suka buga littafin. Ko a yi kuskure, ko a shafe, ko a kare, ko a rage, ko a yi ɗigo a inda babu ɗigo, ko a yi wasali a inda babu wasali, wanda wannan na haifar da ma'ana ta lalace. Ina fata an fahimta. Sai ma'ana gaba ɗaya ta lalace. Ko ya aka samu wannan cikas? To shine amfanin yin karatu a wajen malami, shi ma yayi a wajen malami. To kuma wannan shine abin dan ko annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karatu ne daga wajen mala'ika Jibril. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi. Ruhul qudus shine mala'ika Jibril, shi ya saukar alqur'ani ga manzon Allah. Ko manzon Allah na gaggawar karatu na cewa bi a hankali, bari sai ya kare sannan ka maimaita. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Amma da ka je ka yi ɗan larabcinka da bai ta kara ya karya ba, sai ka sai ta tafi ka koma gida ka kulle kanka, sai ka yi bincike, sai ka fito ka faɗa. Wallahi kurakuranka za su yi yawa sama da daidai ɗinka. Kuma ba za ka gane illar ba sai bayan kuskuren ya yi yawa, kuma ka ɗora mutane da yawa a kai, to sai ka rinka jin kunyar yanzu idan na fito na ce kuskure ne za su gaba ni da mutunci, bari in yi ƙarfin hali in riƙe daidai ne. Sai shaidan ya ƙawata maka cewa wai idan ka faɗi kuskuren ka, ka zubar da mutuncinka, darajar ka za ta ragu. Kan haka sai ka tsaya yanzu ba addini kake karewa ba, me kake karewa? Mutuncinka. Shi ko mutunci baka iyawa kanka gadin mutuncinka, Allah ne ke tabbatar maka da mutunci ko ya rushe shi, gwargwadon yadda ka bi Allah ko ka ki bin sa. Ina fatan kun fahimta. To dan saboda haka nake jan hankalin ga dukkan wanda yake son yayi addini, ya ji tsoron Allah, ya sanya karatu a gaba. Kuma karatu baka yin shi kai kadai, dole sai da malami. Abinda Imam Shafi yake ce, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustazin wa tulu zamani. Ba inda za ka sami ilimi sai da ababen nan guda shida. Farko ya zanto kana da zaka'i, kaifin hankali, in an faɗa kana iya ganewa, in an maimaita ma kana iya riƙewa, in an ɗora ma abu 10 za ka iya riƙe biyar ko shida, huɗu ne za ka manta sai ka je an sake tuna ma. Amma ya ɗora 10 duka goman su faɗi, kai dai ba za ka ilimi ba, ka dai yaƙi da jahilci, amma ba dai ilimi ba. Dole sai mai zaka'i, zaka'un, sannan wa hirsun, kana da kwaɗayi na neman ilimi, irin kwaɗayin mai jin kishirwa a yinin da aka yi zafin rana, ha kake kwaɗayin ilimi. Allah Allah kake ka ji littafin da baka da shi ka ara, Allah Allah kake ka ji wata fa'idar ilimi ta fito daga bakin wane, ta fito daga bakin wane, ka riƙe ta koda kana adawa da shi. Allah Allah ake ka ji wani abu na ilimi ka riƙe shi wanda zai amfane ka. Hirs kenan, zaka'un wa hirsun wajtihadun, sai ƙoƙari da kwazo. Allah kalli cikin 24 hours ka baiwa ilimi awa 4, ka baiwa ilimi awa 3 da rabi, ka baiwa ilimi awa 5 na maimaitawa, muzakaran wanda ka riƙe, ƙoƙarin sanin wanda kai yanzu, abinda ake haddacewa kana ƙoƙarin haddacewa, wanda ake fahimta kana ƙoƙarin ka fahimta. Ijtihadi kenan. Wa bulghatun, dole kuma sai da guzuri, dole sai da kuɗi a hannunka zaka yi ilimi. Tuman da yake cikin talauci ba zai iya yin ilimi ba, dole sai ya samu wanda zai tallafa masa yin ilimi.
Yanzu idan ka zo za ka yi tafsiri, kana buƙatar mafi karanci littattafan tafsiri, mafi karanci ya zanto kana da littafin tafsiri guda 10. Ibn Jarir Tabari wannan wajibi ne, Ibn Kasir ma wajibi ne, Qurtubi wajibi ne, Tafsirul Bagawi wajibi ne, tafsirin Qasimi wajibi ne, tafsirin Suwana da Suwana duk wajibi ne. Ka samu mafi karanci guda 10 wanda za ka yi nazarin su. Akan aya 10 da zaka karantar da mutane cikin awa ɗaya, ka yi nazari na awa 3 ko awa 4 ko sama da haka, ka kai ka komo. Ta hanyar haka ake ilimi. Abinda baka gane ba, ka je ka samu wani dan uwanka ɗalibi ka tambaye shi, na karanta kaza ban fahimta ba. In ma baya nan garin ka buga masa waya, abu kaza na karanta a daidai wuri kaza ya daure mun kai, ka taba karanta shi? Zai ce na taba karantawa. Mas'ala kaza ta daure mun kai, zai ce a ai wani ya taba bayani akan ta a cikin littafi kaza, je ka duba. Sai da haka ake ilimi. In kana da malamin ka je wajensa, in kana da sa'an ka je wajensa. Wani lokaci in a cikin ɗaliban ka san akwai makwazo, ka tambaye shi. Wannan shine ilimi, kuma da haka ake samun sa. To kaga dole littafi 10 ɗin nan in zaka saya, ya zaka ka saye su? In za ka idan kana da Sahih Bukhari, dole kana buƙatar Fathul Bari, kana buƙatar Umdatul Qari, kana buƙatar Hadith Sari ko Irshadus Sari. To kana buƙatar waɗannan. Alal aqalli Fathul Bari ka same shi a araha naira 8,000, a araha naira 8,000 ko naira 7,000. Tafsirul Qurtubi ka same su a araha naira 10,000, 12,000. Umdatul Qari shi ma naira 10,000 ko 12,000. Kana son littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, a ce maka naira 20,000. Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab na Imam an-Nawawi, a ce maka naira 25,000 ko 30. At-Tamhid na Ibn Abdul Barr, duk waɗannan littattafai kana da buƙatar su. To ya za a yi ɗalibin ilimi sai su? Kaga kai baka da kuɗin sayan littafin, ya za a yi karatu ya samu? To a irin wannan ne sai a samu masu jin tsoron Allah cikin attajirai, a samu wayayyu cikin mutane. Masallaci kamar wannan na Juma'a, sai a samu sai a gina labirari a kusa da shi, sai a sai littattafai masu yawa waɗanda aka san ɗaliban ilimi, ni ba zan iya sayen su ba ni kaɗai, wannan ba zan iya sayen su ni kaɗai ba, zuwa tara su, a ɗauki ma'aikaci mai kula da labirari ɗin tun daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, ɗalibai su zo su karatu, kowa ya zo ya karanta ya tafi ya bar su a wajen. To wannan alamar akwai ci gaba a gari kenan yin akwai wannan. Wannan ta sa na tuno da ɗaya daga cikin sarakuna masu kishin addinin musulunci, shine mai martaba Sarkin Dutse. Ya yi ƙoƙarin haɓaka labirari a masallacin Juma'a, ya sa a rubuta masa dukkan littattafai da suka dace a fannin tafsiri, a fannin fikihu, a fannin hadisi, a fannin aqida, a fannin lugha, a fannin adab, a fannin menene. A taƙaice ya sai littattafai sun kusa na miliyan 1 waɗanda za a tara dan almajirai su zo su yi karatu fi sabilillah. To kaga wannan ladan da mutum zai samu, ma'ana labirarin nan kila ta yi shekara 100 ana karanta littattafan, sannan wanda ya karanta kuma zai je ya fa'idantar da mutane 100 ko 1000 ko sama da haka. Ladan da mutum zai samu ba kankani ba ne ba. To amma ba kowa Allah ke bashi basirar ya haka ba. To dan haka a nan gurin dan ayi karatu dole ko a mataki na ƙungiya, idan akwai wata ƙungiya ta addini, kamar a nan garin a ce ƙungiyar Izala ta kafa wani katon labirari, Imam Malik a samar da wani katon labirari, nan Indimi Mosque a samu katon labirari, wurare haka a samu labirari wanda za a tara littattafai, a kashe kamar miliyan 2 na littattafan addini ko miliyan 3, to kowa zai karatu. Duk rigima da ake ta cikin gari, abin da yasa jahilai suke sa baki ba a maganan karatu, amma ya koma maganan karatu to dole jahilai za su yi shiru. Dan da mutum ya fara magana za a ce khalli tariqa liman yabni al-manara bihi wa buruz bi bazrati haythu taraka al-qadar. Da mutum ya fara magana sai a ladabtar da shi ta hanyar ilimi, ta hanyar bayani, sai ya rasa inda ya sa kanshi. To amma idan wuri ba a karatu to shikenan wanda yafi kowa iya magana shine kuma me? Shine malami kenan. Ba a iya gane bambanci tsakanin malami da wanda ba malami ba saboda kowa yana surutu. Saboda haka yayin uwa musulmi, ilimi kenan dole sai da wannan, sai da bulga wa suhbatu ustazin, kuma dole sai da malami. Malamai suka ce shi yasa Annabi Musa da ya da'awar ilimi, gashi annabi ne, manzo ne, yana cikin ulul azmi minar rusuli, yana littafin at-taura gashi yana hannunsa, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in.
Mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Amma aka tura shi ya je wajen Annabi Khadir yayi karatu. Tafiyar da sai da yayi tafiya mai nisa, yayi guzuri, ya tafi da yaro mai masa hidima. Ya je cikin ladabi ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, shin ka yadda in bi ka ka sanar da ni shiriya cikin abin da Allah ya sanar da kai? Cikin ladabi ya nemi izinin Annabi Musa kan haka, a Annabi Khadir kan haka, shi fa annabi ne. To dan Allah a yanzu idan na ce ni malami ne, duk garin nan ba malami na, ni din da na faɗa wannan magana na yi hankali ko na yi hauka? Ai cikakken hauka kenan. In kun gana haka sai ku samu turu, ba na zama mahaukaci kenan. Dole zan iya zama malamin ka a wata mas'ala, ka zama malami na a wata mas'ala, mu yi bayayya da ilimi, amma ka ɗauka cewa kafi kowa, wannan ya zama shirme kenan. Ko kuma jahilai su naɗa ka ce kafi kowa, wannan ya cuce duk wanda jahilai suka masa haka sun cuce shi. Kuma su jahilai ba su da garanti, ba su lokaci, shekara ɗaya ne, shekara biyu, sai sun kai bango. Su abin da suka iya su ɗauki mutum, amma ba su iya jurewa su daɗe ba. In sun gaji sai su saki, kuma in sun tashi ba ajiyewa ba za su yi, saki suke yi. Shine illar su. Wallahi sun iya ɗaukan mutum idan kana son su kai ka inda zara matar wata take, to za su kai ka. A ce ai duk duniya, tun ana cewa ai duk Borno, ai duk arewacin Najeriya, ai duk Najeriya, ai duk Afirka ta Yamma. In kai wasa da jahili sai ce ai duk duniya ba irin ka. Sai ka ce a ka ku haka ne fa, sai ka ji ka yarda duk duniya fa, eh haka ne duk duniya. To ya kai ka kenan. To a lokacin ya kai ka ƙarshe yana riƙe kenan, kafarsa ya fara digirgire tana wasa haka. To ba zai ce sauko a hankali ba, kawai sakin ka zai shi ya nashi waje. Kai kuma ka warware matsalarka da kanka, yanzu ta zama matsalarka taka ta kai kaɗai. Kuma dama lokacin da yake faɗin hakan kai ya fito da kai aka ganka, shi lokacin ba wanda ya gan shi. Da haka da ya zare jikinsa ya sulale ya barka cikin taro, kuma kai ka faɗo. Allah ganar da mu. Wani ya ce wanda ya rubuto wasiƙa cewa a yi masa addu'a game da ‘yar uwarsa da za ta auri Kirista, akwai kwamiti na musamman a nan masallaci, in ya yiwu idan an tashi ya nemi barista Adamu ta hanyar imam na masallaci kenan. Wasu hubatu ustazin wa tulu zamani, dadewa ana yi kuma shi ke sa shi ma a sami ilimi. To kaga waɗannan ababe guda shida dole sai da su za a yi ilimi, in babu su ba zai ba. Wannan ya ce ya ga wata yarinya ne yana so, kuma aslan ta zo hidimar ƙasa ne daga wata jiha, to kuma bai san yadda zai ba. Wace hanya ce aka tsara a addini wajen neman aure? Sai ka nemi garinsu, sai ka je ka sami iyayenta, sai ka nemi izininsu cewa ka ganta kana so a baka izini ka nemi aurenta. Shikenan, hanya ce mai sauƙi, ba wahala sosai. Mace ce jinin haila ya zo mata da rana ta tashi da azumi, ya za ta yi? Duk wanda jinin haila ya zo mata da rana bayan ta tashi da azumi, zuwan nan na jinin haila ya karya azuminta, da haka za ta ci gaba da cin abinci, kuma wannan rana za ta sa ta cikin ranakun da za ta rama bayan sallah. Muna son kai mana bayani dangane da ƙwaƙwalwa da zuciya, a cikin menene ke haddan wani abu ko rashin haddan wani abu. Ai na faɗi wannan a tafsirin bara, ina jin yanzu kana so mu yi maimai ne. Kai ɗin ma kila shi kaji, amma kake son kuma a sake maimaita yanzu. Mun yi bayani akan cewa aqidar da ke cewa ƙwaƙwalwa ce ke riƙe abubuwa, wato da yawa daga cikin malamai suna ganin aqida ce da ta saba addinin musulunci. Zuciya ita ce take haddace abubuwa saboda dalilai kamar haka. Ubangiji ta'ala ce walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Yace lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukatan da ba sa fahimta da su. Ashe fahimta tana cikin me? Zuciya, ba cikin ƙwaƙwalwa ba. Sannan ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha. Shin ba za su yi tafiya ban kasa ba dan su samu zukatan da sa hankalci abubuwa da su? Ashe da zukata ake hankaltar abubuwa. Sannan ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Allah ya fito da ku daga cikin cikin mahaifanku mata ba tare da kun san komai ba, sai ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, kuma ya sanya muku al-afida, zukata. Dan zuciya take haddace abu.
Kafin baki ya faɗa, kafin gabbai su aikata, kaga ba ƙwaƙwalwa ba kenan. To waɗannan su ne dalilan da da yawa daga cikin malamai suke kafa hujja da su akan cewa ashe zuciya ita ce take hankaltar al'amura, al'amari yana hankali yana cikin zuciya, har da duk tana cikin zuciya. Ina fata an fahimta, amma ba ƙwaƙwalwa ba. To wannan wani abu ne da zai sa kenan a ƙara bincike akan matsalar, dan dai wannan dalilai na shari'a kan fili suke, ba inda aka yi maganar ƙwaƙwalwa akan cewa ita take haddace abu, babu, ko cikin Qur'ani ko hadisi. An yi maganar zuciya a cikin Qur'ani, an yi maganar zuciya a cikin hadisi. Ina fata an fahimta. To kaga wannan tunani na cewa ƙwaƙwalwa ce take riƙewa, tunani ne na Turawa wanda ya ci karo da abin da yake abin nan. Wanda yake cewa muna da wani yayanmu ya dame mu, wai dole sai mun fahimci fahimtarsa ta kafurtar da mutane, kuma idan muna kallon tafsiri a talabijin sai ya tashi ya je ya kashe, wai ba za mu kalla ba saboda malaman ɗagutu ne. Malam, mu kanmu mu biyar ne a gidanmu, uwarmu ɗaya babanmu ɗaya, kuma shi ne babba, mu muna biye da shi. Saboda haka malam, mun yi shawara a tsakaninmu za mu yi masa shegen duka a kai shi asibiti. Wannan hukunci haka, shi duka dama akwai mai uba akwai mara uba. A kai shi asibiti ko da zai warke sai dai bayan sallah. Malam, ya ka gani? Ni abin da nake gani, kar ku dake shi, ba daidai ba ne ba. Duka ba daidai ba ne ba. Na farko dai wanku ne, yana da haƙƙi akan ku a cikin addinin musulunci. Ko da aqidar ku ta sha bamban, aqidar shi na shi a haƙƙin shi na shi babban ne, za ku ba shi haƙƙinsa. Sai dai kawai abin da za ku nuna masa, addini fa ba ka iya tilasta mutum addini, dalili kake ba shi sai ya gamsu da dalili, amma babu tilastawa. Li ya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Shi yasa a cikin addinin musulunci idan aka yaƙi waɗanda ba musulmai ba, aka ci su da yaƙi, ba a cewa dole sai sun karɓi musulunci. In suka yadda za su riƙe addinin su, su karewa musulmai alƙawullan su, shikenan sai a bar su cikin aƙidar su. Dan la ikraha fid din. Kuma duk wanda yake da dalili a cikin addini baya fada, baya tayar da hankali, baya cewa zan daki wanda za a yi rigima. Duk wanda kaga yana rigima to baya da dalili. Duk wanda kaga yana zage zage to baya da dalili. Duk mai dalili baya zage zage. Qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Mutum zai faɗi hujjojinsa ne waɗanda suke tabbatattu a Qur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata na gari. Amma idan ka an ce a dake shi, a jefe shi, a tayar da hankali, to wannan al'adan kafiran dace. Lokacin da Annabi Nuhu ya kure mutanensa sai suka ce la in lam tantahi ya Nuhu la takunanna min al marjumin, wallahi ko ka daina faɗa ko mu jefe ka. Kaga sun san ba su da hujja kenan. Da Annabi Lutu ya kai mutanensa ƙarshe ma haka suka ce la in lam tantahi ya Lutu la takunanna min al mukhrajin, wallahi in baka daina abin da kake ba sai mun kore ka daga garin nan. Haka manzon Allah da ya kai Qurayshawa ƙarshe sai suka je suna tunani ya za a yi a kashe shi, a daure shi ko a kore shi daga gari. Ba mai cewa a je a tattauna da shi a ji dalilansa. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ko da Annabi Ibrahim da ya so ya nuna mutanensa wautar abin da suke na bautar gumaka, ya je ya karere gumakan, ya ƙyale guda ɗaya babban, ya rataya gatari a jikinsa. Suka ce waye kashe? Ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu. Sai wannan babban nasu shine yafi ƙarfin ƙananan da ya bubbuge su. Kuma su ku tambaye su mana su yi jawabi, ai za su yi jawabin wa da ke su. Sai kowa ya kalli juna, sun san cewa ai gunki baya magana kuma. Sannan sai suka ce laqad alimta ma haula yantiqun, ka san fa ba sa magana. Sai a ko kun san ba sa magana ko kuke bauta musu? Afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala. Da suka ga kai su ƙarshe me suka yi? Sai harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qurayshawan Makka da aka kure su ba su da hujja sai suka tayar da hayaniya, suka ce la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Yana daga cikin mizar da'awar sunna, ba sa hana ka ka saurari wanda ya saba musu, cewa za su yi saurare muka saurari ɗayan ka gwada ka ji.
Amma duk dan bid'a baya son a saurari dan sunna, sai dai a saurare shi shi kadai. Amma Ahlus sunna, ni yanzu ban damu ba, kowa yayi ta tafsiri, yayi ta faɗa, ni ma in faɗi nawa, illa iyaka ka ji wancan, ka ji wancan, sai ka auna ka gani. Haja ce a kasuwa, kuma Allah ya baka basira da hankali, ya bambanta ka da ragon gidanku. Dan haka kake da kafa biyu, ragon yake da huɗu. Ya baka basira, ya baka tunani. Saboda haka dan menene zan ce da kai kar ka sauraruwa ne? Wallahi bana da aqidar kar ka sauraruwa ne. Je ka sauraruwa ne, je ka saurare ni, je ka saurari wancan. Kai dai kada ka je wani ya ce maka sai shi kadai zaka saurara, duk sauran kafirai ne, shi kadai ne musulmi. To idan ya haka ya gama da kai, ranan da ya mutu kuma sai ka yaya, ranan da babu shi kuma sai ka yaya. Mutum ɗaya ko biyu, yanzu in ce sai ni kaɗai zan zaka saurara a duniya, to ranan da babu ni kuma sai ka yaya. Ai wannan ba adalci ba ne ba. Adalci shine ka saurare ni, ka saurari saura, ka gwada abin da na faɗa da abin da sauran suka faɗa, ka kalli dalilan, ka kalli dalilan sauran. Duk wanda yake da thiqa bin nafs, yake da cikakken confidence game da kansa, ya yadda ya haka. Amma wanda baya da wannan confidence din game da kansa, to tsoro yake ji a ji wani abu dan kar a kauce masa, to sai ya hana, kar ku saurara, kar ku saurara, dagutu dagutu, haram haram, kafirci kafirci, haram haram, jahannama, kar ku saurara. To kaga me aka yi kenan. Shi ne yasa na faɗa muku malamin bid'an nan na kwanaki wanda yake cewa idan ka ji dan izala na wa'azi, iya gudun ka iyakacin ka, dan Allah ka faɗa wa jahili haka zai tsaya a kusa. Ba na sai inda ka gana ya hutar da hankalinsa, ya kamata su ce a saurare shi, a saurari sauran, amma ka ce kar a saurari sauran, ai baka yi adalci ba. Da haka yayin uwa musulmi ya kamata mu zama masu tunani. Wannan dan uwa naku ku ja hankalinsa, ku dai ku nuna masa kuna da cikakken yanci na ku yi addini a dokar Allah da dokar ƙasar da kuke kai. Kuna da cikakken dama na tunani, ku ba ku matsa mishi ya bi naku ba, haka shi ma ba zai matsa muku ba ku bi nashi. Ku ce masa kai kawo naka mu saurara, kai ma saurara namu, ka auna da hankalinka ka ga wanne yafi. Wannan abin da ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yake nan, zai zo Makka, sai Qurayshawa suka tare shi a bayan gari, sai suka bashi auduga, suka ce in ka shiga Makka za a ga wani mutum mai sufa kaza mai sufa kaza a gindin Ka'aba yana karatu, in ka kalle shi yi maza ka sa auduga ka toshe kunnenka, dan mai sihiri ne, ba yanda za a yi ka ji zancen sa sai ka bi shi. Yace aka bashi auduga daga bayan gari, ya samu auduga ya sa a kunnen dama da kunnen hagu, haka ya mai da kansa kurma, kaga an wautar da shi. Ya shigo ya ce da ya kalli fuskar annabi sai ya Kano shine mutumin da ake masa kwatancensa, ya ga sifofinsa, siffar mutum mai hali na gari. Sai ya zargi kansa ya ce kai Tufail, yanzu kai ba kai ne mafi hankalin mutanenka ba, kana cikin shugaba cikin shugabannin mutanenka, kana da kaza kana da kaza, yanzu har sai an ce ka toshe, cire audugar ka mana ka ji abin da yake faɗa, in ƙarya ne ka mayar masa da martani, in gaskiya ne ka karɓa. Yace sai ya cire audugar ya jefar, ya tsaya ya saurari manzon Allah yana karanta Alƙur'ani. Yace na kwatanta shi da dukkan wani magana ta mawaki da na taɓa sani a lokacin jahiliya, ta sha bamban da maganar mawaka. Na kwatanta ta da duk wani maganar wani mai hazaka da wayo da dabara, ta sha bamban da dabara, ba wayo ba ne ba dabara bace. Yace sai na tabbatar wahayin Allah ne kawai, sai dai imani da shi. To kaga duk wanda ya yarda da hankalinka zai ce da kai a'a, ka je ka saurari kowanne, Ubangiji ta'ala shiriya tana hannunsa, kila ni ne akan daidai, kila wani ne akan kuskure. In ya zanto manzan Allah da kansa aka ce ya ce da su man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, suka ce wannan shine at-taslimul jadali na ƙarshe. Dan manzan Allah ya san akan shiriya yake, kafaran Maka suna bata, amma ya ce da su wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin, lalle ɗaya daga cikin mu yana kan shiriya, ɗaya yana kan bata mabayyani. Ɗaya daga cikin mu na kan shiriya, ɗaya yana kan bata mabayyani. Bai ce musu ni ne akan shiriya ko ne batattu ba, ko ku ne batattu ni ne shirye ba. A'a, sai ya ce lalle ɗaya daga cikin mu yana kan shiriya, ɗaya yana kan bata, amma ku yi amfani da hankulan ku, ku kalli dalilan ku kalli dalilan ku. To wannan dan uwa naku da haka ya kamata yi, haka ya kamata ku zaunar da shi ku faɗa masa. Dole ne ya ƙyale ku, ku kalli tafsirin malamin da kuke ganin kuna karuwa da shi, shi kuma ya je ya saurari wanda yake ganin shi ke karuwa da shi. Kowane tsuntsu ba sai ya kukan gidansu ba. To shikenan, qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Amma bana goyon bayan ku ce za ku yi masa duka duka ko mai uba ma ballantana shegen duka.
Ai ba zai kyau ba, bana goyon bayan haka, kar ku yi haka. Mai hukuncin sallar ƙasar wajibi ne ko mustahabbi? Wannan matsala ce khilafiya. Malamai suka ce shin ita alqasru ruksa ce ko azima? Idan an ce ruksa ce, wato rahusa Allah ya bayar, to kaga ko kai kasaru ko kai cikakkiyar sallah a cikin halin tafiya kenan. Idan ka karɓi rahusa haka aka fi so. Idan ka yi cika sallah din baka yi kasaru ba kuma, to baka yi laifi ba kenan, in mun ɗauka cewa mecece ruksa ce. Amma in mun ɗauka cewa kasaru azima ce, to azima kuma ko dai abin ya zama wajibi ko mustahabi. To a nan waɗansu sukan tafi akan wajibci cikin malamai. Daga cikin dalilan da suke kafa hujja da su na wajibci, suka ce manzan Allah ce an farlanta sallah a lokacin da aka farlanta ta a matsayin raka'a biyu. Fazidat fil hadari wa ubqiyat fis safari. Dama can sallah raka'a biyu aka wajabta ta a karan fari, a zaman gida sai aka ƙara ta wuce biyu, a halin tafiya kuma sai aka ƙyale ta a bibiyunta. To idan aka ce an farlanta sallah raka'a biyu, wannan ya nuna kenan ƙasar wajibi ne mutum ya yi mai raka'a biyu, da zai cika baya da sallah. Akwai wani malaman da suke da fahimtar in ka zo a cikin halin tafiya ka cika sallah baka da sallah, sai fa in ka bi limamin gida ne to zaka cika. In ka bi limami wanda yake cika sallah to zaka cika sallah. Wannan kuma hadisi ya nuna haka. Na ga mun fara gangarowa ko? Allahumma amin. Wannan tace mijinta yana yawan cin bashi kuma baya biya. Ya halatta ta ɗauka a cikin kuɗinsa bai sani ba ta rinka biya masa bashin? Ya halatta. In kin yi haka kin taimaka masa. Wannan kuma yara ne yan mata sun yi karatu, mahaifiyarsu ta sa su sun yi makaranta, sun gama sakandare har sun yi diploma. To kuma yanzu ta ce ta ba su waɗansu kwanaki ko kwana 30 ko kwana 40 lalle su kawo miji, in ba haka ba kuma kaza kaza da kaji maganganu da suka rubuta. To su kuma ba sa son su yi abin da zai bata mata rai. Su kuma miji ɗin nan bai riga ya bayyana ba ne, ba wai magana ce ta kaje ka kawo mutum akan titi ba kace na kawo miji. Wannan kuskure ne. Mace ba za ta iya zuwa ta je ta kawo namiji ba ƙarfi ta zo ta ce gashi na kawo miji gida. Ki roƙa musu Allah Ubangiji ta Allah ya ba su aure ya kuma ba su mazaje na gari, shine abin da ya fi alkhairi. Amma kar ki ce dole a nan da wata ɗaya ko nan da kwana 40 sai sun kawo miji. Akwai wata takarda ta One Naira Daily Contribution Committee, wato waɗansu 'yan uwa musulmi ne da suke da wani kwamiti na taimakon naira ɗai-ɗai a kullum a nan cikin garin Maiduguri. To suka rubuto cikin harshen Larabci. Tambayoyin da suka yi galibi na faɗi su cikin karatu, waɗansu ma a yau na yi su, waɗansu kuma a waɗansu karatuttuka na baya. Kila in akwai abin da zai buƙaci ƙarin bayani, abu ɗaya ne, shine suna maganar halaccin karanta waɗansu fannoni na addini kamar usulul fikihi da nahawu da sarfu da balaga. Dan akwai waɗanda suke ganin haramun ne a karanta wannan, sai dai a takaita akan tafsiri da sira da tauhidi kadai, da sunan cewa wannan ita ce za ta tabbatar da tarbiyya. Wannan kuskure ne. Ko shakka babu ilimin tafsiri da ilimin tauhidi da sira suna daga cikin ilimomin da suke taimakawa wajen gyara mutane, amma ba ka iya fahimtar tafsiri kuma sai da sauran waɗancan ilimomin da aka yi bayani. Kuma yanzu idan ka ɗauki sira, wanda Imam Ahmad ke cewa a cikin sira akwai abubuwa da dama waɗanda suke hadisai ne da'ifai ko mawdu'ai, kamar yadda a babin tafsiri ake da Isra'iliyat masu yawan gaske, kamar yadda a malahim labarin yaƙe yaƙe ake da ƙarairayi masu yawan gaske. To in baka da ilimin tacewa a cikin ilimin hadisi, ya zaka yi ka tace? Sai ka ba da gurɓataccen tafsiri, gurɓatacciyar sirar annabi, ba tatacciyar sirar annabi ba. To kaga shi yasa dole sai ka haɗa sauran kenan. Da haka karatu ana yin sa ne gaba ɗaya, ba wani ɓangare ban da wani ɓangare ba, duk da cewa wani sashin yakan ɗara wani sashin ta ɓangaren wato ainihin muhimmanci. Abin da rage shine abu biyu. Abu na farko, magana akan littafin da su Malam Ahmad Abdulkadir suka wallafa cikin harshen Turanci ɗin nan, wanda na yi bayanin sa satin da ya wuce.
Wanda kuma wani bawan Allah ya ɗauki nauyin sayan kwafi 1000 akan kuɗi naira 200, kuma ya bani kuɗin na danka musu tuni. To kwafi ɗin littafin kuma ana shawarar raba shi ta hanyar da ta dace. Wanda suka zanto sun samu kaso mai farko su ne ɗalibai na jami'ar Maiduguri wanda suke zuwa nan tafsiri kullum. An ba su adadin da zai gamshi motarsu har ma sa iya yin guzuri da shi. To kuma sauran ana tunanin raba su ta hanyar manyan makarantu da ake da su a nan cikin Maiduguri, kamar Ramat Polytechnic, Bakolis da sauransu. Da haka ƙungiyoyin ɗalibai na waɗannan makarantu, ƙungiyoyin ɗalibai musulmi na waɗannan makarantu da ma waɗanda ban ambata ba, za su iya zuwa nan masallacin daga gobe ko jibi don karɓar nasu kwafi ɗin. Ƙungiyoyin ɗalibai na manyan makarantu da ake da su a nan gurin. Tuni waɗansu sun yi taimakon waya daga Bauchi, daga wurare, cewa suna son a ba su kwafi komin kaɗan ɗinsa. To za mu aika musu, ma'ana tunda suna jin tafsiri ɗin nan, don haka za a aika musu. Shi kuma wannan bawan Allah, dan Allah mu sashi cikin addu'a, Allah saka masa alkhairi. Yayan uwa musulmi, ba niyyata ba ne ba a ce na rufe karatu a yau. Da can yadda tsarin yake, a jiya zan rufe karatu. To wakilai suka nuna buƙata na cewa lalle lalle alal akalli a kai daga nan zuwa ranar Laraba ko Alhamis. Kuma na yadda akan hakan, amma daga jiya da daddare zuwa yau da safe waɗansu abubuwa da suka kullo kai na larurar tafiya wanda babu yadda zan yi sai na yi ta, ba zaɓi na ba ne ba. Har ya zuwa ƙarfe 1 na rana na yau ne sannan na san cewa eh lalle yau ne zan rufe tafsiri. Da haka ba zaɓi na ba ne ba. Na san ba za ku ji daɗi ba, ni na fi ku rashin jin daɗin. Malam Sa'idu ya fi ku rashin jin daɗi a madadinku. Mai girma deputy gwamna ya fi ku nuna rashin jin daɗi a madadinku tsakani da Allah. Shi yasa kowa ga dan mun shigo yau kowa jikinsa yayi la'asar. Amma larura ce ta tafiya ta same ni wadda babu yadda zan yi. Kun san cewa tun daga lokacin da muka fara tafsirin nan a shekarar 1994, yau muna 2006, shekara nawa kenan? Shekara 12 kenan. Duk tafiya da take taso mun cikin azumi nakan yi iyakacin ƙoƙari na in kauce mata kar in yi ta. So ɗaya ne tafiya cikin azumi a shekarar 1996, muka yi rabin tafsiri, na tafi taro da aka gayyace na ƙasar Saudiya. Malam Madu Mustapha ya ci gaba ya karasa rabin tafsiri. Amma tun daga nan duk wata gayyata da za a gayyace ni ko cikin gida ko waje ko wani conference ko wani abu, nukan yi ƙoƙari in sa banda Ramadana a cikinsa. Yanzu ko da a cikin wannan Ramadana din supervisor dina ya in san samu ne a ce ina tare da shi a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Sokoto, tun na koma zan ci gaba da karatu. To amma kuma ba yadda na iya, na nemi alfarmar cewa a daga mun sai bayan azumi. Ba don ko ba sai dan saboda kullun na zo nan gurin da azumi nukan ji daɗin kasancewa ta tare da ku waɗannan fuskoki masu albarka. Da haka dai muna godiya ga Ubangiji subhanahu wataala da ya nuna mana wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 2000 a ta 1427, 16 ga watan 10 shekara ta 2006, domin in yi sallama da ku a wannan tafsiri na wannan shekara. Sai kuma in na sake dawowa Maiduguri a wani lokaci na kusa, ko da bayan sallah ne, in zan zo kuma za a sanar da ku kamar yadda aka saba, sai kuma in Allah ya kai mu wani lokaci. Ba zan bar nan gurin ba har sai ne mu yi godiya ga Allah da ya ba mu ikon wannan. Yau zan yi sallar dare da ku, ita ma a matsayin zan yi sallama da ku kenan insha Allah ta'ala. Mu yi godiya ga Allah dan ni'imarsa ce da baiwarsa, ba iko mu ba ne, ba iyawar mu bace ba. Duk abin da na faɗa na daidai a cikin wannan tafsiri tun daga ranar farko har ya zuwa yau, ina fatan ni da ku Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Duk abin da na faɗa na kuskure, ina fatan Ubangiji ta'ala ya yafe mun kuskure na, kuma Allah ya ganar da ni kuskure na domin in gyara. Kuma dukkan wanda na yi wa ba daidai ba, ko a nan Maiduguri, ko a Kano, ko a Sokoto, ko a Bauchi, ko a dukkan garurukan da ake sa tafsirin nan, wanda wani zai ji wata magana ya ji cewa ba daidai ne masa ba, to ina fatan Allah ba shi haƙuri. Duk wanda na yi wa wani laifi ko na yi masa ba daidai ba, ina fatan shi ya yafe mu. Ni duk wanda yake riƙe a cikin zuciya, yake riƙe da ni a cikin zuciyarsa na ba na yi masa ba daidai ba, ina fatan ni kuma shi din ya yafe mu. Kuma ni din ban riƙe shi da shi a cikin zuciya ba dangane da abin da yake riƙe da ni shi a cikin zuciyarsa. Ni abin da na yi imani da shi shine ilimi na addinin musulunci kogi ne. Ni ɗin nan ɗaya ne daga cikin ɗalibai ɗaruruwa ko ma dubbai, ban kai matsayin malami ba, ɗalibi ne. Da haka ne har yanzu na sake komawa karatu university, nike da malami da zai mun supervisor akan abin da zan yi rubutu akai ya ci gyara na. Kuma har yanzu nake ƙara karatu a wajen 'yan uwana ɗalibai.
Sannan kuma muna addu'a ta fatan alkhairi ga dukkan wanda ya taimaka wajen cin nasarar wannan tafsiri ta kowace irin hanya. Akwai Alhaji Muhammad Indimi, wanda a masallacinsa ake wannan tafsiri, kuma yana yin iyakacin nashi ƙoƙari wajen ya ga tafsirin ya ci nasara ta hanyoyi daban-daban. Muna fatan Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa. Akwai dattijan masallaci da muke da su a nan gurin da kwamiti na kula da tafsiri wanda suka kafu musamman a bana ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin iyayenmu dattijan wannan masallaci, Alhaji Sanda Kyari Sandabe, Kyari Sandabe, da retired AIG Alhaji Shatima, da dai sauran 'yan uwa su Alhaji Bukar Adamu, su Alhaji Abba Yusuf, su Malam Ahmad Kwamanda na Mobile Police, da dai sauran 'yan uwa wanda ba zan iya tuno sunayensu ba, da su Barista Adamu, da dukkan sauran 'yan uwa da suka taimaka ta kowace hanya, Allah ya saka masa alkhairi. Haka ƙungiyar ɗalibai, haka ƙungiyar 'yan agaji na dukkan ƙungiyoyin addinin musulunci da muke da su a nan Borno, da dukkan taimakon da suka bayar, haka maza mata, kowa da irin gudunmawarsa. Wanda na ambaci sunansu bayan nuna su kenan, akwai waɗansu daban waɗanda ba sai na ambaci sunansu ba tun da lokacin kurarre ne. Sannan Ubangiji ta ala sanya wannan abu albarka. Tafsirin nan alal akalli a yadda aka yi shi a bana ɗin nan, ana sa shi a Kano a kafofin watsa labarai guda shida: Radio Freedom, NTA, CTV, AIT, Ray Power da Pyramid Radio Station a Kano kenan. A Katsina ana sa shi a kafofin watsa labarai guda uku, kaga tara kenan. A Kaduna ana sawa a guda biyu, DITV da Radio Nagarta, kaga 11 kenan. A Bauchi akwai a NTA da kuma BRC, Bauchi Radio Corporation, kaga 13 kenan. Sannan kuma NTA Jigawa da kuma gidan rediyon jihar Jigawa da ana sawa, kaga 15 kenan. Sannan ana sawa a Adamawa, rediyo da talabijin gaba ɗaya. Sannan ana sawa a waɗansu tashashen rediyo na jamhuriyar Nijar da Togo da kuma wato Ghana da kuma jamhuriyar Benin. Waɗannan iyakacin wanda labari ya zo min kenan. Akwai yan uwa da suka ɗauki alƙawalin duk ranar da aka yi karatun nan, video ƙasar sai sun yi guda 10, audio sai sun yi guda 10 ko 10, wanda duk za a aika da su ta hanyar direbobi a tashar Kano. Yan uwa direbobi da suke zirga-zirga tsakanin nan zuwa Kano, nan zuwa Kaduna, nan zuwa ina ne, sukan taimaka don su suke dakon ƙasar ɗin nan. Allah saka masu alkhairi. Kuma mutanen da suka riƙa ɗaukar nauyin karatun, waɗansu ma ban san su ba, waɗansu sai sun yi daga gidan rediyon za a buga mun waya. Wanda kawai zan iya tunawa akwai Alhaji Muhammad Abubakar Rimi, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista, shi yake ɗauka a Jigawa State gidan talabijin, sakataren gwamnatin jihar Jigawa kuma a gidan rediyo, a Zaitun Islamic Foundation kuma a jihar Bauchi. A Katsina, a Kaduna akwai su dattijo daga cikin dattijanmu, Group Captain Usman Jibrin mai ritaya, shi ya tsaya tsayin daka ya ga cewa waɗannan karatuttuka irin su Yariman Zazzau, Alhaji Munir Jafaru da sauransu, dukkan waɗannan gaskiya ba zan iya haddace su gaba ɗaya, dan waɗansu sai bayan sun yi inji labari, waɗansu ma ban san su ba har yanzu, kamar waɗanda suke ɗaukar nauyi a Sokoto har yanzu ban ma san mutumin ba, sanin shi da ido ba. To da haka muna da fatan Ubangiji ta'ala ya biya musu, ya yi musu sakayya da gidan aljanna, ya biya musu bukatunsu na alheri, kuma mu da su ɗin Allah ya ci gaba da ɗora mu akan daidai. Duk abin da muka sani na daidai, ya Ubangiji ka ba mu ikon faɗarsa da aiki da shi. Duk abin da muke kai na kuskure, ya Ubangiji ka faɗakar da mu shi, kar ka bari mu mutu a kansa. Ya Ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Kuma muna godiya ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno, Alhaji Adamu Shatima Dibal, bisa ga ƙoƙarin da yake yi wajen cin nasarar wannan tafsiri. Tare da shi muka kai ziyara yau gidajen prison a madadinku, kuma mun ganewa idan mu ababe da dama, mun samu shawarwari da dama. Duk wanda Allah ya sa ya je, na tabbatar ya fito cikin tausayi da alhinin abubuwan da ya gani a waɗannan wurare, kuma zai ga cewa taimakon da mutane suka bayar gaskiya ya an bayar da shi akan mahallinsa. Da haka muna fatan yan uwa za su ci gaba da taimakawa, tunda yanzu a wannan masallaci an kai kayan abinci da kayan sawa, alal akalli sabulun wanki, sabulun wanka, omo, magi, tufafi set ɗaya da kowane ɗan kurkuku ya samu wannan, kowane ɗan kurkuku. Sannan daga yau za a ci gaba da dafa abincin buɗe baki har ƙarshen azumi ana kai musu. Sannan da sallah kuma a yi musu abincin sallah mai nagarta mai inganci wanda za a kai musu. Duk wannan wakilcin ku ne. Yan uwa da suke tare cikin masallacin nan, Malam Abuya a matsayinsa na chief imam, Da shi da sauran yan uwa za su tsaya tsayin daka su ga waɗannan ayyuka sun ci nasara da izinin Ubangiji. Da haka muna fatan duk wanda suke taimaka za su ci gaba da kawo taimako. Kasancewar bana nan ba shi ke nuna taimako ya tsaya ba ko waɗannan ayyuka sun tsaya ba, za a ci gaba da yin su da izinin Ubangiji ta'ala. Allah saka kowa da alkhairi. Sannan kuma a yau mun samu sako daga gwamnatin jihar Borno, an kawo abincin buɗe baki. Dama sun fito da tsari na abincin buɗe baki da ake rabawa a unguwanni musamman na marasa ƙarfi. A nan masallacin ma an kawo zai kai na mutum 400 da wani abu. Muna fatan Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya dawamar da su akan irin wannan ayyukan alkhairi, kuma Allah ya faɗaɗa ƙirjinsu da fahimtar su kan ayyuka waɗanda suke masu mahimmanci al'ummar musulmi za su ci more su. Rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.